Jama'a, salamu alaikum, sunan Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran duniya. Za mu fara da Burkina Faso, inda gwamnatin Ireland ta tabbatar da cewa wasu 'yan bindiga sun kashe wani ɗan ƙasar ta Burkina Faso wanda ya kafa ƙungiyar Yang mai kare namun daji. An kashe shi ne tare da wasu 'yan jaridar ƙasar Spain biyu. Bari mu leƙa Japan, inda masu shirya wasannin Olympics a Tokyo da kwamitin wasannin Olympics na ƙasa da ƙasa suka ba da sanarwa yau Laraba cewa za su ci gaba da shirin buɗe wasannin Olympics na Tokyo da aka jinkirta nan da ƙasa da watanni 3. A Iraki kuma, jita-jita da kuma tsoro sun hana yawancin 'yan ƙasar har ma da likitoci bin kiraye-kirayen gwamnati na yin allurar rigakafin cutar coronavirus yayin da ƙasar ke fama da munin annobar. Da ƙarshe kuma sai Girka, inda 'yan sanda suka kafa shingayen bincike ababen hawa akan manyan hanyoyi da ke fitowa daga birnin Athens don ƙarfafa dokar hana zirga-zirga ta cutar coronavirus da aka tsananta saboda bikin Easter a ranar 2 ga watan Mayu mai zuwa.